Danna subscribe, kana ka danna ƙararrawar sanarwa ta yadda za a dinga sanar da kai da zarar mun ɗora sabon shiri.
Zagina.
Me yake sayarwa?
Dambu.
Da sarki. To muke juye.
In za ka siya ka siya, in ba ka siya ba ka bin kana.
Nawa nawa ne?
20.
Ba ragi.
A'a, ba ragi, haka kuɗin shi yake.
Naira 20 20. Ba ragi kwata kwata? To. Na saya. Zan ƙara miki ma. Kiga daga ciki akwai kwano na jingine shi nan bakin ƙofar ɗaki. Ki zuba mai su a ciki. In bakin kwanon ba daga cikin ɗakin akwai sai ki shiga. Ki da komon kwanon.
Nan gida?
Nan gidan eh. Shiga man. Shiga. Gidan matan wani ne, shiga mana.
Toshe ka wallahi na yaga ka wallahi a gurin dan wata yar tuwo tuwo ce irin wanda kake harka sai ka zo ka ce ta kawo ma talla ta shiga ciki kuma zai kai.
A'a, sadaka ce zan bata shi ne dan gwalgwada Allah ba na zan wata ba.
kai saurara da Allah.
Allah ka zan gwalgwada ne zo ta taɓa yarinyar nan nace dan Allah. Eh ba Allah.
kai wallahi kai Darajar gemun nan ne
ke masa bayani mana saboda girma.
Na sauke ba za ka yi mana shiru ba. Kai an gaya ma mu za ka wannan iskancin na shiga bakin ka na shiga fa na
wai Allah wai Allah wai
kare Allah.
Wai
Ai akwai gemun da ake iya bari, akwai gemun ko da za a bar shi ba. Wannan ba dan ba wallahi zan ba ka tamurmasa shi. Kai haƙuri amma kai haƙuri.
Mu zai gwada
ya haƙuri, ya haƙuri. Daman ai haka ta kamata jinin ta dano. Kai haƙuri, abinda kai duk za a yi maka, ya haƙuri.
Ya ci darajarka.
Ya haƙuri.
Amma ban da haka da gayan nan sai na fitar mai.
Ni na sani wallahi, ni kana ba dan ina kusa ba tsaya zan yi kai aika aika. Da Allah ka mutane shiru da Allah. Haba inji. Wannan ba girman ka bai, na gaya maka, na gaya maka, na gaya zancen nan ba ɗaya ba biyu ba uku ba, ka nemi mace kai aure. Wannan sana'a da kake tunani to wai ka zo kai malamin mata ba riba bace, ba sana'a bace. Su ma matan banda kwakwalwar kifi gare su, kai ne za zo wanda ganin ka to wai malamin mata. Ka zo kai ka zuba musu ƙarya. Baba.
Na'am.
Yanzu dan Allah dan Annabi duk maganar da nake gaya mai ki ji tsoron Allah, ki sa Allah a ranki da manzon Allah cewa duk abin da ke gani Allah ne ya shirya shi haka Allah ya so yayi.
Mai gida na ga nan ne fa ba nisa, nan wajen Malam Idi fa. In ka ga yadda mutane suke zagarabtu a wajensa, abin sai ya baka mamaki.
Ba su da hankali ne ai matan. Ai da dukkanin mata suna da tunani da hankali har aka ce ku yi salloli biyar, ai an game muku cin riba. Duk sallar da kai ka roki Allah ya baki biya ma bukatarka, amma bin yi amfani shi wanda yake je gurin nasa shi malam Idin idan da kina son ki je ki yi wa yakki magani ta samu miji, shi ya fare wa kansa ma ya samu matar da za a aura mana. Ko duk matan da suke sibiri suke kaiwa suke kawa a ko da zai aura, duk ba sai dai lalata da iskanci ba.
Mai gida na ga muna yi iya bakin gwargwado.
To ke bari in buɗe miki harkar nan, kin bance ni wallahi ƙarya ne. In dai kin yarda da Allah da manzon Allah to ki tsaya kyau ki dogara da su ki riƙe Allah da manzansa, ba za ki taɓe ba, ba za ki sha wuya ba. Kuma ƴata ka Hadiza ko da bayan raina ban yadda ban laminta ba, ki kai ta gun wani ya mata addu'a ba na so. Ke in kika yi sallah ki roƙa mata Allah ya bata miji nagari, ni in ne sallah roƙa mata Allah ya bata miji nagari, amma ban yadda ban laminta ba ki ɗauke ta ki tura ta gun wani boka, wallahi ranki zai baki. Kin ga akan wannan billahi lazi aure zaki za mu iya rabuwa da ke dindindin, haihata haihata.
To ai shikenan mai gida, tunda ka hana, tunda ka nuna baka so, ai magana ya wuce.
Wallahi ba za a ba. Idan na gaya miki kin ga akwai malamai na Allah na annabi waɗanda za ka je sauke maka alkur'ani ai maka duk abin da sadaka, amma duk mutumin da zai zo ya ce da mace ta yi ta kawo zakara ko ta zo da daddare ko ta kawo wani ɓangare ko ta yi kaza ko ta yi kaza, to boka ne, babu Allah a ransa.
To ai ni gani na yanda an fi yarda da malam Idi.
In baki wasa ba zan gabza miki mari. To ni ban yarda da shi ba.
Saboda haka kai maza maza ka tafi can bangon duniya ka je ka tsinko min gashin tsakiyar kan sauro, sannan ka tafi can ƙasar dala ka je ka ɗauko min kashin ƙuda ka kawo min. Ba na san nawa, ba na san wasa, ba na san a yi mun wasa, kau na ke jira. Haihata haihata, me yake taɓa da kai?
Boka, wani ne yake bi na miliyan 10, shine na zo taimaka min da ƙasar shuri, an ce ana haɗa laƙani da ita, yanda zan samu a kulle masa baki.
Kai bulkumi, ka zo da jancan banza, wa ya gaya maka ana amfani da ƙasar shuri? Kai kan da garki, Kana bayyana mana laƙaninmu. Aljani ransa ya ɓaci, ko kuke ɓata mutanen ɓoye aikinsu. Ina ka san ƙasar shuri? Duk duniyan nan ba wanda ya san ƙasar shuri sai sarkin aljanu. Kuna zuwa gurin mutane suna ba ku ɗan magunguna na ƙarya. Saboda haka ka tafi tun da kayi kan da garki, ka je gurin wanda zai baka ƙasar shuri i baka shuri, sannan kuma ba za ka fita lafiya ba ka ba ta wa aljani rai. Ha!
Yanzu zan baka miliyan 2 in ci miliyan 8. Kai za ka yi min wannan taimakon.
Abri wa kitifa ya tajin tajin ya barwa ya wuki wuki ya uta uta an boyi ya ila ya wanga ila. Miliyan 2, miliyan 2 zuwa ila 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 ila. Saboda haka tunda kai maganar zaka ba da kuɗi har miliyan 2 dindi, aljani ya yi dariya akan miliyan 2. Kar kai zaton mu aljanu ba ma son kuɗi, muna so. Saboda haka yanzu sun tafi bayan duniya yawo, da yanzu za a baka wannan magani. Saboda haka bari na tambayi yau he za su dawo. Gulubul kiɗimani haihata ɗinshin ɗashin, ka je sai sun dawo ka zo ka ɗauki magani, ka fita da baya, ka fita da baya, tunda ku neman duniya kuka sa a gaba, ku dai ku yi kuɗi, ku dai ku ci amana. Mu ne sarakan cin amana, mu ne sarakan zalunci, mu ne shugabannin cin haram.
Allah kiyaye hanya, Allah ya tsare mai gida. Allah ya kai ka lafiya, dawo da kai lafiya.
Baba, duk wanda yake da budurwar ya a gaban shi, to ba shi da wani aiki illa sa ido da kula da duk motsinta da duk kaiwa da kawowanta. Ki sa ido sosai, ki matsanta mata da abin da ta yi ba daidai ba, ki mata faɗa, in na duka ne ma ki dake ta, domin ki tabbatar ta tsira da tarbiyyarta kuma ta kai budurcinta gidan mijinta. Ki haƙuri, kin fahimce ni? Ki haƙuri.
Allah da zan riƙe amana mai gida.
Riƙe amana. Ki haƙuri kuma ki riƙe Allah da manzonsa. Tukuici ne babba, za ki samu ribar zaman duniya har da ma lahira. Idan kika saki wannan layi, to kuma kin shiga hargitsi da hayaniya.
Allah da zan riƙe amana.
A kula.
Allah.
Zan tafi. Idan Allah ya sa tafiya ta yi min kyau, sati biyu zan yi rak in dawo.
Za ta ma yi kyau tafiya.
Alfarman manzo Allah sallallahu alaihi wasallam.
Fata na dai Allah ya dawo da kai lafiya. Allah ya kai ka lafiya.
Amin.
Allah ya sauke ka. To, mai gida dawo lafiya, ni dai zan ci gaba da yi ma addu'a ne. Allah ya dawo da kai lafiya.
Zo mu je. Wallahi sai kin tsallaka. Wallahi sai kin tsallaka. Fito mu je. Fito.
Me zan tsallaka?
Ki zo ki tsallaka. Zo ki tsallaka.
Malam, abin da ke tafa da ni.
Shi nake so dama in ji, ai shi isa nake so in kintsa sosai.
Wannan ce dai malam ta girma. Ta rasa miji malam, ko an zo ma ba a tsayawa. Ba wani tsayayye, abun fa yana damun mu wallahi.
Budurwa ce kenan.
Budurwa ce.
To karki damu.
Malam, ka taimaka duk abin da ya kama, don Allah ka ɓoye ka gaya mun.
Abin da Malam Sale ai shi yayi ne.
Sosai.
Ƴaƴan Malam Sale ƴaƴana ne.
Haka ne malam.
Abin da zan wa ƴaƴana, Malam Sale ma shi in wa ƴaƴansa.
Shi yasa na garzayo wajen ka.
Ba wani abu. Ba wani abu. Shi sha'anin rayuwa ai dama rashin jini rashin ba zaga ba. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Malam, me ka gano?
Yau yarinya ai bakin aljani ne ya aure ta.
Bakin aljani, malam?
Wuluk bakin aljani ne dan Tanzania.
Malam. To.
Kuma mugu.
Malam, me abun yi, malam?
Tab! Wannan aikin ba ƙarami ba ne. Za a yi gwagwarmaya.
To. Kamar ya.
Amma tunda Allah Ubangiji ya kawo ki nan gurin, to ni zan yi iyakacin bakin ƙoƙari na in tallafa. Ba na mantawa a Gabasawa tana yawo a unguwar, abun duniya idamu uban ya idamu mutanen unguwa. Tana tahowa jikinta gandar gandar gantsar gantsar gantsar, haka take yawo a unguwar. Abun da ya damu uban nan sai ya zo guri na ya gaya mu ice yarinya ta ki auruwa.
To.
Na cika da mu ta ba a yi sati ba yarinyar nan ne raga raga da aljanin nan na kore ta. Aljanin tare yake da wasu ƴan ƙato da gora, amma na aljanu.
Eh? Na aljanu.
Kin san a cikin aljanu ma akwai ƴan ƙato da gora.
Gaskiya ne wannan magana.
Idan na kashe 60 sai 70 su taso.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Kin san ba sa mutuwa su. Idan na ƙone 60 sai 300 su taso.
Yo Allah na. Ni malam, ka taimaka min malam, ni ta kaina nake, ka tallafa min malam.
Kar ki damu, kar ki damu. Yanzu abin da za a yi, akwai wani turare da za a yi mata.
Malam, kai mun ƙoƙari, so nake kafin uban ya dawo.
Kuma kar ki damu.
In ba shi mamaki.
Za ku kawo ta nan ta kwana.
Ta kwana, malam?
A babbaka mata turare.
Daga kai sai ita a gidan a ɗakin malam, ai kaga wannan al'amarin da wuya.
A a bakin aljani, ga bakin aljani, ga bakin aljani.
To.
Dan Tanzania. Na manta na ce kira shi ko dan Tanzania ne.
Eh.
Ba dan ma kan za ku tsoro ba, a gidan zan zo. A gidan naku zan yi.
Gidan?
To abin da yake faruwa da aljanu sun tashi fitowa, ba sa fitowa a hankali.
Eh. To malam, in dai za ta zo ta kwana kuma ta samu lafiya, malam, a taimaka.
Ba wani abu.
To.
Shi wannan aljani tattara ina sai ina sa zai yi kama gabansa.
To malam, me kake gani za a yi? Nawa za a kashe?
Ai ta ce ai abin da za a kashe ai ba wani mai abin nan ba ne. Za a haɗo ta da kuɗi 20,000. Eh, akwai wani turare Wardi Gunagus.
20,000, malam?
Sunan turaren Wardi Gunagus, shi za a saya.
To malam. To ba matsala, malam.
To in aka zo aka yi wannan sauran bayani kuma in ta samu lafiya sai in yanka muku sai ku kawo.
To ba matsala, malam.
Ku haɗo ta da a sami ina irin kazan ta gidan gona, irin zakaran na gidan gona.
In dai buƙata za ta biya, an gama. Eh.
Ƙaton nan.
Eh.
Yadda take gandan ɗin nan. To a samu gandame mai.
Eh. A zo da shi?
A'a, ku yanka shi.
Au.
Ku soye shi tas.
To.
Ku haɗu da ita, ku haɗu da shi da ita, a ba ta tarko.
To malam.
Ta zo gaba ɗaya.
To an gama.
Ba komai.
Zan turo ta malam.
Dan Allah.
Malam, muna cikin wani hali.
Shi aljan bai da kirki.
Muna cikin wani hali, malam.
Aljan bai da kirki.
Shi kenan, ni na daina zuwa gidanku.
Wallahi ba haka ba ne, kin ga ku ni dama akwai wani magana da nake so na gaya miki. Wallahi Samir tun san da ya zo gidanmu ya tafi har yau ban ƙara ganin shi ba, kuma in na kira wayan sai user busy.
Harkoki ne suka mishi yawa, ki bari da daddare ki kira shi, za ki same shi lokacin yana huta.
Shikenan, na gode, sai na zo gidanku.
Yawa, sai an jima.
Bye bye, ki gaida gida. Malam.
Kin san a cikin mutane, a cikin aljanu ma akwai mutane.
To malam, ni ba nan ne Ni ba nan ne ni ya kama.
Na kama ɗaya ɗaya na kama yanzu. In ka fito Allah ya tsina albarka.
Malam, dan Allah ka tsaya ka saurare ni.
Rahoton ka zan kai CID. Billahi lazi kana ban fai.
Ka tsaya ka saurare ni malam, dan Allah.
Me ya faru?
Mijina ne ya sake ni saki uku malam. Ya sake ni saki uku.
La ilaha illallah Muhammad, kake damu, kwanta da hankalinki. Ina da hanyar da za a bi a gyara magana.
To dan Allah malam, ya za a yi?
Karki da Karki damu, karki damu. Bari yanzu kin san aikin ki bai kai wuyar wannan ba. Bari in na gama wannan aikin sai ki zo mu zauna a warware maganar a ɗayan yadda za a gyara ta.
To dan Allah malam, a
Ba ni kamar awa 2 ko 3 ko 4 ko 5. Ki dawo.
In dawo kenan?
Ki dawo, eh.
To shi kenan malam, zan dawo.
Idan ka fita Allah ya tsina albarka.
Zan dawo.
Wallahi rahoton ka zan kai zuwa Bulgaria.
Kun san dai lamarin nan bai mun daɗi ba. Yau in na gaya muku cewa wannan abin da kuka yi min yayi min daɗi ne wa raina ƙarya. Daga cewa za ku tafi kwana 2 ko kwana 1 ne ma kuka tafi kuka je kuka shantake a ƙauye. Ku duba fa ku ga yadda gurin nan yayi kaca-kaca ba harka. Da ku nake wannan mu'amalar. Yanzu mai gari yawa, yanzu da kuka je ƙauyen kuka shantake me kuka samu? Sai dai ma abin da kuka samu ku je a can ƙauye manya su tsatsage.
Mun yi ziyara kuma mun samu lada.
To ai kai yadda ka san kanari in ka fara zance duk maganar da aka yi sai ka mai da gurbinta, ka zama dan magori.
To ba za mu je ziyara a ƙauye ba.
Albishirinku, bayan tafiyar ku harka ta faɗo min mai tsoka mai rai.
Awa.
Kwarai kuwa, ta naira miliyan 2.
Miliyan 2?
Biyu? Za a yi wajaka da kuɗi a gidan.
Insha Allah yadda harkar nan ta zo mu tsatsaga ba zan muku mugunta ba. Ku ku ci ni in ci. Naira miliyan 2 ce za a samu. Ku je yanzu nake so ka je ka ɗebo ƙasar shuri ka kawo min.
Kana ina?
Gani.
Ba zan iya yin haka ba. Ba zan iya yin haka ba.
To me zai hana kai ka je?
Ni ba ni da izinin da zan aike ku ina kuna ƙarƙashi na.
Ban da wannan layi, ka je kai kaɗai ka ɗebo ƙasar shuri.
To ni bari in gaya muku, ku kwantar da hankalinku.
Hankalin mu a kwance.
Mugu, mugu, mugu shi ya san makwantan mugu. Ni ɗin nan da ka gani akan neman kuɗi ba abin da ba zan yi ma.
To ka je ka yi mana.
Abin da kake ba ka ganin zan iya yi in samu kuɗi. Eh, bata ne kawai ba zan ba. Ba zan ridda ba, ba zan tsafi ba, ba za a tsafe ni ba, ba zan tsafi ban Allah yadda akan in samu kuɗi. Kuma ba zan ma kawalci ba, ba zan ma bilicin ba dan na samu kuɗi. Amma dan in je in ɗebo ma ƙasar shuri, ni zan je in ɗebo, kuna nan kuma zan samu ta.
Duk abin da ka lissafa ba na layin ko ɗaya. Ka gane? Kuma ɗebo ƙasar shuri ba zan yi ba. Ka je da kabarin ka ɗebo. Duka ba na wancan layin. Na gwammaci in yi wahala ko sanan itace ne in yi.
Ka je ka samu, in ka samu ka sa aljihunka.
Ina jinki, zan fita kin ɗaya da ni.
Mai gida.
Na'am.
Ka taimaka ka sauka mu in koma gidanmu, ba zan iya ci gaba da zama da kai.
Sabuwa.
Na'am mai gida.
Me kika ce?
Ka sauke mu, ba zan iya ci gaba da zama da kai ba.
Sabuwa. Shikenan. Matsalar ki ne na santa sabuwa. Kuma zan yi maganin ta in Allah da zaki daina jin ta a ranki. Kin ji ko? Ki kwantar da hankalinki. Ni zan yi maganin matsalar sabuwa. Ai rabuwa da ke asara ne sabo, baki sani ba ne.
Ba zan iya ba. Dan Allah ka sauke mu in koma, ba na so in ci gaba da buɗen ido ina kallon ka a matsayin miji.
Sabuwa. Sabuwa. Kin kalle ni sosai sabuwa.
Na ganka.
Amma kika buɗe baki kika ce in sallame ki.
Dole ce ta sa bani da yadda zan yi.
Shikenan. Sabuwa. Ni da ke muka ɗaura aure ne?
A'a.
Akan titi na ganki na aure ki?
A'a.
Talla aka kamun ke hotunan ki a cikin akwashi?
A'a.
A ina na aure ki?
Gidan iyaye.
A gaban iyayen ki ko? To saboda haka yanzu ki koma wurin iyayen naki, insha Allah zan zo sai mu zauna mu maganar. Ehe. A. Na gode.
Salamu alaikum.
Wa alaikum salam. Lafiya kalau.
Na gajiya.
Ba gajiya. Ya na ganki haka lafiya?
Lafiya kalau, shi ne ya ce min in zo gida.
Kuma kya ce lafiya kalau? Ai ruwa ba ya tsami banza. Me ya faru kuma?
Ba komai, kawai dai ya ce min in zo ne sai ya zo.
Ita ma dai na san an yi rigima, amma kuma yanzu kuma me kuma ya taso haihu?
A'a. Shi ne.
Kawai ya ce min in zo sai ya zo ya same ka.
To shi kenan. Zan yi masallaci. Ina zuwa. Allah ya kawo ki lafiya.
Wata menene? Me ke damun ki?
Allah baba, tun lokacin da baba ta tura ni gidan Malam Idi wai na je na kwana, shikenan da safe duk sai na ji jikina ba daɗi.
Gashi ya ja mana abun kunya, ya ja mana abun faɗa a gari.
Duk bayanan da nake gaya miki ba kya ji. Gashi garin cire mata bakin aljani ne ya tura min bakin aljani. Ya tura min abin kunya. Duk abin da nake miki baba ba kya gani. Ina ta haɗa ki da Allah, ki ji tsoron Allah, ki tattara lamarin nan ga Allah. Lamari ne na Allah, lamari ne na Allah. Kin tafi kin je gun boka, kin je gun wanda mutumin da bai san Allah ba, bai san muhimmancin mutum ba. Ya lalata rayuwar yata. Tsakanina da ke Allah ya isa. Ko ban yafe miki ba. Ban yafe miki ba. Don haka ki ajiye min jakata, ki zo ki tafi gidanku, na sake ki biyu.
Ka sake ni?
Na sake ki, uwata ce ki da zan sake ki ba. Ki mura mutunci, ki zo ki yi min wannan aika aikan kina ki wayan cire mata bakin aljini. Uwata. Shige ta ki ɗauko gyalle ki zo mu tafi police station, daga nan mu tafi gidan mutumin sai ya daina kansa, wallahi sai ya gane shayi ruwa ne, kuma da kanki ya daina wa ƴaƴan mutane wannan isgilanci da cin mutunci da cin zarafin ƴaƴan mutane haka. Haka za a dinga wannan rayuwa, wallahi ba za ta yi ba. Na baki tarbiya ba irin wata ba baki, amma kawai lokaci guda a watsa mana rayuwa. Salamu alaikum.
Alaikum salam.
Mara mutunci. Allah ma ba zai karɓi wannan sallamar taka ba.
Waye ne haka ne?
Ni ne.
Ai irin wannan shigowa ake ke tsaya ana yi ba.
Ni ba zan shigo ba. Ai kar ta san kar na san me kake. Ƙarya kake.
Ya me faru?
Ka ai ka shaida wannan yarinya yayi. Ka san rashin mutuncin da kai mu kuma ka rasa inda zaka ci mutunci sai a kai da. Yalla bai. Wannan shine dan magen nan eh ka fara ayan mutane kai ka dirka yarinya ciki ko?
Shi ne ko?
Muje. Yalla bai ka fi ƙarfi ka ne?
Shige mata mara. Intaha.
In mun je can ka yi bayani dalla dalla.
Wallahi zaka da Alqur'an zaka da.
Shige mu tafi.
Wallahi. Wallahi inta hami.
Intaha.
Inta zuwa police station.
Intaha Mahamud. Intaha Mahamudu.
Kin ga shuru kwana biyu ban zo ba.
Wallahi ni da har na shiga damuwa da na daina ganin.
A'a, ba ai bai kamata ki shiga damuwa ba saboda ina kasuwa ne, mutane sun min yawa, gashi kuma rufan nawa cike ike da jama'a. To kuma na yi tunanin in dare ya yi in samu in leƙo, to sai in ji na gaji.
Allah sarki.
Kin san jiki da jini.
Haka ne Allah.
Shi yasa baki ganni ba.
Ba damuwa, ni da na zaci wani matsala ne ai har na damu.
Kuma akwai wata magana da nake so in miki. Duk abin da za mu yi yana da kyau kai istihara a kai don neman zaɓi. Allah ya zaɓa maka abin da zai zama mafi alkhairi a gare ka. To kuma na yi wannan haka kwata-kwata dai ni dai gaba ɗaya abin da na gani a ciki aure na da ke babu alkhairi a cikinsa. Ba zan tsaya ina miki koyan ƙumbiya ƙumbiya ba, na ce ya kamata in zo in sanar da ke, miki fata kuma Allah ya baki miji nagari, ya zaɓa miki da wanda ya fi zama mafi alkhairi. Ni ma Allah ya zaɓa mini wanda ya tafi zama mafi alkhairi a gare ni. Don haka kin ga tafiya ta.
Ka tsaya, tsaya.
Ni zan miki.
Me sunan yaya?
Na'am baba.
Mijinki ya zo ya min bayani tun daga farkon lamarin har zuwa ƙarshe. Amma da fahimta kuma zan miki gargaɗi a kai. Kin ga dai tarbiyya a nan gidan kin same ta. Kuma da idonki kin gani zama da muka yi mahaifiyarki har Allah ya karɓi ranta. Zama da kishiya ba kishiya ba ce, abokiyar zama ce. Kuma in kika wa mijinki biyayya, kishiya ba kuma bace. To, ni a fahimta ta rigima ba taki bace ba. Haƙuri ki gyara aurenki. Ibadarki, aure ibada ne, zama da ke ne don Allah. Menene fa'ida da kike gani cewa a ce ke ki dawo yanzu a nan gidan mu zauna daga ni sai ke? Ina fa'idar wannan? To zan gaya miki, ki kwantar da hankalinki. Duk wani abu da yake damunki da wanda kike ji tun daga farkon har zuwa yanzu nan zan miki tafi a ruwa. A cikin yardar Allah ke da kanki zaki mun bayani ki ce ba ki jin komai yanzu. Ya gaya miki ko? Sha ko ya ina ce.
Cikin kiyaye. Ko ya ce. Ba sai kin shan duka ba. Kin sha? Ya ji ci. To shi kenan. Insha Allah. Duk wani abu zai faru, insha Allah. Za ki mai da kanki za ki sheke.
To baba, na gode, insha Allahu zan yi yadda ka ce.
Allah ya miki albarka, Allah ya miki albarka, Allah ya miki albarka.
Amin.
Malama Fa'iza, ai na san zaki mamaki shiga gashi a matsayina na wanda nake shiga gidan nan kai tsaye, yau kuma na ci birki a waje.
Na'am.
To ai maganan ta ƙofar gida ne, gwanda a yi ta gani gaki, albashi daga ciki aji in kin shiga. To a kasuwa ne muka yi magana da Alhaji. Alhaji naki, Alhaji nawa. Akan maganin ki, to ana ta magana akan aure, sai yake gaya min cewa ai har kin riga kin gama takaba. Na ce alhamdulillah, Allah ji kan mai rasuwa shi tsohon mijinki. Tsakanin ni da Alhaji sai muke magana, nake nuna masa gaskiya ne a rayuwa kin yi min. Kin san maganar manya sai ka dukar da kai, haka yanda na yi sai na dukar da kai na, sai na ce to Alhaji ai gani. Sai ya ce ah, kana son Fa'iza? Sai na ce ah Alhaji, wa zai ce baya son jininka? Kin san ba mutum ake so ba halinsa. Saboda halin Alhaji ai wallahi ba don ganin idon ki ba. To bari in zo in sami sahalewarki da amincewarki a kanki, amince ki aure ni mu zama sunnan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam.
Gaskiya ne. Na ji daɗin wannan magana da ka zo min da ita. Duk mutumin da ya ce yana son ka, to ai ba muƙiyanka ba ne. Musamman magana da ka zo min da ita, magana ce ba ta wasa ba, tunda idan aka ce magana aure, ai ta wuce gaban wasa.
Ai shi duk dan sunna zai so a ce yi auren shi ma kamar yadda aka haife shi haifa. To Allah tabbatar man da alkhairi.
Gaskiya ne. Amin.
Allah ya sa abokiyar zama ta ce.
Amin to.
Kuma Allah ya bani ikon yi miki adalci. Kin san abin da ake so ga ma'aurata ba a nan in ta nuna miki ina ƙaunar ki bayan kuma an kwana biyu kin kasance a gidana. Sai kin mun magana sai in ina jin ki, a'a ba haka ake ba. Mu yi koyi da manzo sallallahu alaihi wasallam, zamansa da Nana Aisha.
Gaskiya ne.
Ka kyautatawa har addu'a yake, Allah kai ma Nana Aisha kaza, Allah kai mata kaza, Allah rufa mata asiri, Allah ka ɗaukaka ta, Allah sanya ta aljanna. To mu ma da muke cikin al'ummar samarin ka ta san ce Allah ka biya ma Fa'iza buƙatar ta na alkhairi. Ke ma in kin sallah ki ce Allah ya biya min ni ma na buƙatar na alkhairi.
Gaskiya ne.
To na ji daɗi tun da dai mun samu wannan amincewar, in kin shiga hajiya ma sai ki daɗa nana.
Ba ta da damuwa. To shikenan, ba ta da damuwa.
Yawwa.
Ba ta da damuwa.
Dan na san hajiya ko a wani gurin na nemo ita mai shigewa gaba ne, bare kuma tuwo na mai na. Ke Fa'iza ba komai.
Gaskiya ne to. To na gode. Ka gaida gida.
Sai na zo nan. Zan zo nan ba da jimawa ba, su kuma magabata zan turo su su ma su sake shiga cikin magana.
To shikenan. To shikenan, sai ka zo.
To na gode.
Aha, ka gaida gida.
Ehe.
Duk mutumin da ya kawo cin hanci da rashawa babu maganar ɗauri, zan je in harbe shi sannan in tsire. Saboda haka democracy, democracy people, democracy people, an daina bambance-bambancen yare, za mu zama bai ɗaya a ƙasar nan, kowa da kowa zai ji daɗi. Kowane wata zan ba su 2,000 biyu don ƙaniyar uwaku. Kuna ina ne? Kuna ina? Ku fito ku zaɓe ni, zan muku adalci a ƙasar nan don ƙaniyar ku. Ƙaniyar ku. Kai, ba na ce ku zaɓe ni ba, ba na ce ku zaɓe ni ba, ƙaniyar ku. Ai na ce ku zaɓe ni. Sai da na ce a zaɓe ni a ƙasar nan zan gyara ƙasar nan. Kuka tafi kuka je kuka yi wani kuka yi takai. Na ce a zaɓe ni. Na ce a zaɓe ni a ƙasar nan aka ƙi zaɓa ta. Sai da na ce a zaɓe ni aka ce ba za a zaɓe ni ba. Sai da na ce a yi gangami a cikin ƙasar nan ku zaɓe ni zan gyara ƙasar nan, kuka tafi biye-biye. Ku zaɓe ni a majalisa. Idan kuka zaɓe ni a majalisa, idan na ci takara, ba zan muku irin wannan bambance-bambancen ba. Ba sai zaɓe ya zo ba sannan ku ganna a garinku. Ba wai sai zaɓe ya zo ba ku ganna a ƙauyenku ina ɓuya kamar ɓatacciyar tinkiya. Ba haka zan yi ba. Kuna zaɓa ta zan muku adalci. Ai na ce ku zaɓe ni ko? Sai da na ce ku zaɓe ni ko? Aka tsaya ya zaɓa ta ko? Ba na gaya muku ku zaɓe ni ba? Ba na gaya muku na ce ku zaɓe ni ba? Ƙasar shuri. Ku kawo min ƙasar shuri. Ai na ce ku zaɓe ni. Ko? Ba na ce ba? Zo nan.
Mijinki ya turo wakilinsa. Magana mun gama, za ki kuma ɗanki. Sai dai ina son ƙara gargaɗinki. Kin gane ko? Shi zaman gidan miji. Ki fara duba cewa ke ta samu, ke ce farkon matarsa. Zaman rayuwa ne yanzu idan kika miji ya so matarsa, to a ita ne. Ita take saya, take kuma sayarwa. Biyayya a gurin ƴa mace ga mijinta shine komai. Kin ga? Ina gargaɗin ki. Tun daga yanzu ki sa wani abu a cikin zuciyarki. Kin ga ƙawaye? Kin ga ƙawaye? Akwai ƙawa mai ja mutum ta kai shi ga halaka. Ƙawa ta kirki ita ce baka shawara ta kirki, amma in kina biya ƙawaye da maganganunsu ba za su ƙara miki komai ba ban da sharri. Ya zagaya miki ko? Ki riƙe mijinki, iyayensa, duk wani dangi a cikin in dai namijinki ne, mace ko namiji, ki riƙe shi hannu bibbiyu. In kika yi wannan ko ba komai kin tsira, kin samu mijinki kin gama. Ya zagaya miki ko? Allah ya miki albarka. Ki gaba ma lafiya. Ki kiyaye. In kin ga wani kuma ya faru kuma ki gama da wuri.
Insha Allah. Insha Allah zan kiyaye baba.
To madalla.
Yawa.
Madalla.
Salamu alaikum. Salamu alaikum.
Wa alaikum salam.
A'a. Sabuwa. Ganin ki da dukkin wani canja ba yadda na saba ganin ki ba. Na zo aka ce min kina gida. Kada kishiyar ki ta samu nasara a kanki.
Ba nasara ta samu a kaina ba. Ubangijin da ya halicce mu ne ya nuna mana cewa shi ne mai sa kuma mai hanawa.
Sabuwa, in har dan wannan ne, ina da wani shahararren malami da yake min aiki, zan kai ki gurin shi. Dan ni wannan kishiyar taki a rayuwata na tsane ta, ba na son zaman ki da ita.
Wannan fa kina magana ne akan abin da ya wuce. Da ni da ke har abada, saboda a baya kin jefa ni cikin hallaka sai Allah ne ya kuɓutar da ni.
Sabuwa, daga taimako sai cibi ya zama ƙari? Ni fa taimakon ki nake son na yi.
Idan dai wannan taimakon naki shine, to ba na son shi har abada. Kin ga ki fita a gidan nan ko kuma na yi miki ihun ɓarauniya.
To Fa'iza ne ta tsaya ne gashi ina ta Allah Allah ta zo mu gama maganan nan. Yar halak. A ina maganan ki ne na ji kamar kin yi nauyi a cikin gida. Fa'iza, Fa'iza, ni kuma ina son in ga kin yi dariya na sai in ji daɗi a raina. To ya gida?
Lafiya sanda lafiya ƙalau wallahi ka
Ya aiki? To madalla. Kin ga dai nan da nan maganan biki kuma daɗa gabatowa yake.
Yauwa, dama ina son in tambaye ka.
Ina jin ki.
Me ka shirya mana a shagalin bikin nan? Wanne mawaƙi za ka ɗauko mana ne mai tashi wanda zai taya mu murnar bikin nan?
Amma ni mamaki ban tunanin wannan maganan zai fito daga bakin ki.
To.
Na zaci zaki ce min wasu malamai za ka ɗauko mana wanda za su zo su yi lakca ranar bikin nan namu, wanda za su yi tunasar da mu a yanayin zamantakewar aure, inda kuma ake zaman aure ba dan sha'awa ba, dan ibada, zama kuma ta raya sunnan manzo sallallahu alaihi wasallam. Allah ya ƙara wa annabi daraja. Amma sai gashi kin bige da maganan cewa wani mawaƙi zan ɗauko miki ma mai tashi a cikin ma mawaƙan, sai na ɗauko miki ma mai tashi, sa'annan kuma a zo a bige da shargalle da kaɗe-kaɗe da rairayi, maimakon a sa malamai su zo su tunasar da mu a zamantakewar aure, a tunasar da mu da abin da Allah ya ce da manzansa akan maganar aure, yadda za a yi mutu kwakwai rai kwakwai, sai kike son a buge kuma da kaɗe-kaɗe da raye-raye. Ai wannan ba tunanin ki ba ne, bai kamata ki gaya min wannan ma magana.
Gaskiya ne, na ji daɗin waɗannan maganganun naka. Dama na yi haka ne ma don in ji ya kake. Shin kai ma kana cikin harkar 'yan nanayen kiɗan biki ne ko kuwa? To amma dama na yi tunanin haka daga gare ka. Don haka dama tuntuni na san tafiyar mu za ta zo ɗaya, kuma na gode da ƙara jin waɗannan bayanan daga bakin ka yanzu na tabbatar na yi miji.
A to ki can hakin sa ne fara saboda dalili abin da yasa ina da zafi sannan kuma ina da sanyi.
Ai in ma kin yi haka ne don ki bugi ruwan ciki na ki ji me zan ce, to gashi na furta miki kin ji. Ba hakan za a yi ba, abin da na gaya miki yanzu shi za a yi. Malamai za a kira su lecture, su tunasar da mu abin da Allah ya ce da manzansa. A yi aure kuma dan ibada ba dan sha'awa bayan wata 2 ko wata 3 a ce an raba ba. Ni so nake mu zamantakewa ta aure, ko ni na birne ki ko kike birne ni, wato ma'ana mutu kwakwai rai kwakwai kenan, sai dai mutuwa ya raba.
Na ji daɗi ƙwarai da wa'annan bayanan naka, Allah ya mana jagora.
Yawwa fa, amin da Nabi Rahmat. Yanzu ma sauri nake yi, zan je in karɓo kati, ba zan samu daman kawo miki da kaina ba.
Allah sa a yi asa'a. To shikenan.
Zan aiko yaron nan Ayatul Lahi sai ya kawo miki, saboda yana da sauri, ko kuɗin a daidaita sai in bashi sai ya zo ya kawo miki.
To shikenan. To shikenan. To ba damuwa.
Hakan dai za a yi. Ya dai tabbata kan wata ƙawa ta ziga kike sauka daga wannan yarjejeniyar da muka yi da ke.
To shikenan. Haba.
Malamai za a kira su zo su faɗakar, su tunasar da mu yadda ake zamantakewa na aure, wasu su ma su ƙaru.
Haba.
Da Allah ba aljanin gidan ku yama ba ne kai?
Walan shi ne, amma ba aljani ba ne ni, bil adama ne ni irin ka.
Ha. To wai daman kai mutum ne ka zo a matsayin aljani?
Wa ya gaya mu ana ganin aljani ido da ido?
Saboda haka abin da nake so da ku shine, kun fahimce ni, za mu zo mu harka da ku, ko ba gaskiya ba. Kuma yau rayuwa kana duba ka ga da waye kamata ku yi mu'amala. Kuma yau har abada ba a cewa mutum gaskiyarsa ta ƙare, sai dai a ce ƙaryarsa ta ƙare. Kuma na yaba da ku a garin nan, na yaba da ku a mu'amala. Ban taɓa ji an ce kun yi rigima da wani ba, ban taɓa ji an ce kun cuci wani ba. Ko kun taɓa gani an yi rigima da ni?
Ina
Ko ka taɓa gani yau an wayi gari an ce na yi abun kunya?
ko kwatance.
To Allah ka raba mu da abun kunya, Allah ya raba mu da talauci. To aunawa ne na ga ya kamata mu mu'amalar business. Nan me kuka gani?
Labule, tulu, ƙwarya.
Kai saurara, idan ana cin ɓaure ba a tona cikinsa. Za mu zo mu harkar sana'a. Saboda haka duk cikinku ba wanda za takura, ba wanda zan wa dole. Yauwa, kina da matsala?
Ni babban matsala na gaskiya ci da sha.
Yauwa. Ka je wani zance kuma. Ai ni bari in gaya muku, ku ne ba ku san me take na ba. Sunana take na da an ganni, eh, kowa ya bi ka zai ci zai sha, riga kuma sai dai ganta a jikina. Take na kenan. A ƙwarai kuwa, ai ba ki da matsala. Kai fa?
Ana yi da kai ya fi ba a yi da kai. Zo ka ci tuwo ya fi tuwon daɗi. Ko ba haka ba ne? Ni dai babban matsala ta ina da rariyar hannu. Duk abin da na samu guduwa yake baya zama.
Ni kuma ina da danƙon hannu. In kana da rariya, saboda duk abin da ya shigo hannuna a danƙe yake.
Dan dan ba ne kai? Zai zanna yanzu akan hannuna?
Kwarai kuwa, zan canja muku kamanni. Duk wanda ya zo, duk abin da na ce ku ce eh haka ne. Kun gane?
To ina ƴan uwarka?
Ai wannan ƴar uwar tawa ta faɗa rijiya ta haukace ta karye a cinyarta. Kai abin da labarin ba daɗin ji.
A'a.
Ni ma da ya ganni a haka na tuba ne na koma ga Allah. Na ci gaba da istighfari. Ai ƙarshe na ma yi mun kyau a haka.
Ka gani ne ma yanda na Allah ya maida ni. Na gama asirce asirce na da kulumboto na da tsafe tsafe na, yanzu ka gani ba da komai, harkar kasuwan ma ba abin da nake da shi. Duk abubuwa sun bi sun taɓarɓare min, duk na da baibai. Yanzu ma kaga can na biya ko Allah duk kwararo nake bi ko Allah zai sa in tsinci kuɗi dan dai dan sa wani abu a ciki na. Amma dan Allah tun daga ka yunwa nake ji, dan Allah ka taimaka min da ko dan wani abu in je in samu garau garau.
Kaga kwantar da hankalinka.
To
Idan dan wannan ɓangaren ne an wuce wani ɓangaren. Insha Allah ba dai matsala abinci ba.
na gode Allah.
Ga wannan bayawa. Ka je ka nemi wani dabaran kai.
Allah ya saka. Allah ya saka ma da alheri. Na gode, na ji daɗi wallahi. Wallahi na ji daɗi.
Alhamdulillah. Allah ya daɗa ganar da mu.
Amma na gode fa.
Allah ya sa mu gane. Ba komai, Allah ya ƙara annabi daraja. Gaskiya mutum a rayuwarsa ta duniya ya rasa masu bashi shawara, ya rasa masu gaya ma gaskiya, to rayuwarsa ma kaɗai abin tausayi ne, ya tsaya tausaya kansa. Idan mutum bai ji wa'azin malamai ba, bai ji nasiha ba, bai ji shawara ba, to duniya za ta sarrafa mutum fiye da tunani. Allah ya sa mu dace.
Maza maza lokacin dawowarsa ya kusa. Bare shi ma yan a hoto zai dawo. Kai kika faɗi. Sannu da zuwa.
San da zuwa. Kaga awara ce na soya maka ita kuma ta soyi sosai saboda na ga kai kana ƙaunan awara. Gashi ya raɗau raɗau.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Annabi yayi gaskiya. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Eh, kin shirya min awara ko kin shirya min makirci? Algunguma.
Munafurci kuma?
Duk wani barbade barbade da kike ta yi, ki ta barbade barbade ki, yau dai Allah ya tona miki asiri. Shi yasa da na shigo ma na buɗi baki zan yi sallama. Sai na ji bakin kamar an matse. Ashe Allah ya zan ga da abin da zan gani. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Kin raba da mahaifiyata. Kin raba da ƴan uwanta. Kin raba da abokan arziki. Inna lillahi wa inna tsakanin da ke Allah ya isa. Kawai ki tattara naki naki ki tafi gidanku.
Kana nufin ka sake ni kenan?
Ni ban sake ki ba, amma wallahi sai gemu da gemu sun haɗu. Ki tafi gidanku sai gemu da gemu sun haɗu ma za ki dawo, amma wallahi yanzu ki tafi.
Dan Allah dan Annabi ka yi haƙuri. Ka san halin da nake ciki a gidan, in kai min haka ba zan ji daɗi ba, dan Allah ka yi haƙuri.
Ki daina haɗan da Allah ki cuce ni. Da kin san girman Allah zaki zalunce ni ne? Da kin san girman Allah zaki saki hanyar da Allah ya bi? Wannan hanyar da kika bi hanyar Allah ne?
Idan ka yi haƙuri ka yi.
Rayuwar ki ta kare kan boka da mala. Kin je kin ɗauki barbaɗe barbaɗe. Ni ne girki, ni ne wanke wanke. La ilaha illa inna lillahi wa inna ilaihi hasbunallahu wa ni'mal wakil. La ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minaz zalimin. Ki tashi ba. Ina magana kina zaune.